Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Idan har masu sauraro suka bi mu sannu a hankali daga farkon bidiyon nan har ƙarshe, ina mai muku alƙawari da tabbatar muku lallai za ku fa'idantu kuma za ku ƙaru sosai a cikin imaninku da kuma zamantakewarku ta yau da kullum. Domin dai za mu ba ku kissa ne da takaitaccen labari akan wato Ali Banat, matashi Ali Banat, wato kissa mai abin mamaki da ban ta'ajibi, wanda dai ɗan asalin ƙasar Egyptian ce. Kazalika sai kuma labari da muke so za mu gaya muku wanda ya faru kuma a zahiri akan wani dattijo wanda yake ƙasar Saudiya, wanda yana cikin abin da ake kira Billionaires Club, wato cikin waɗanda suke da kuɗaɗe manya-manya a duniya, wato masu kuɗin duniya, amma ya fitar da kansa daga wannan mataki ya koma ba shi da ko sisi. Shin kowace hanya ya bi? Duk dai ku biyo mu a cikin wannan bidiyo daga farko har ƙarshe domin jin takaitattun tarihin waɗannan manyan bayin Allah da suka ɗebi maƙudan dukiyoyinsu da kuma rayuwarsu suka yi wa Allah hidima ba don komai ba sai don neman lahira. Za mu fara da ƙissar wannan dattijo ɗan asalin ƙasar Saudiya. Ga abin da aka rubuta wanda kuna gani da idanunku. A Saudi man who donated 16 billion US dollars in charity and kicked himself out of the Billionaires Club. Wato dai mutumin da ya sadaukar da naira dala biliyan 16 kuɗin Amerika kawai wajen wato jin ƙai, sannan ya fitar da kansa daga cikin masu kuɗin duniya. Ga yadda al'amarin ya faru, wannan dai attajiri wanda ake lissafa shi a cikin masu kuɗin duniya. Rana tsaka yana da manyan 'ya'ya kuma yana da tarin dukiya, sai aka ga ya tattaro dukkanin 'ya'yansa, ya kuma kirawo dukkanin wasu lauyoyinsa da suke kula masa da manyan kamfanonuwansa da kuma harkan hulɗar kasuwancinsa a ƙasashe da dama wanda suka jibanci America da UK da Dubai da shauran ƙasashen duniya. Bayan haka ya zaunar da 'ya'yansa ya ce, na farko na ba ku ilimi, sannan kuma na ba ku abin yi, kazalika kowannenku ya kafu da ƙafafunsa, kuma dai ku sani cewa kamar ni ma yadda na ba ku tarihi na, na fa zo ne wannan duniyar ba tare da samun iyayena sun ajiye min ko da kwandala ba. Tarihin kuɗina kamar yadda na sanar da ku ya fara ne lokacin da alhazai ke kawo ziyara cikin ƙasa mai tsarki, mu kuma sai mu je mu tara alhazai mu musu barka da zuwa, kazalika sai mu kai su cikin ƙasa mai tsarki mu nunnuna musu guraren da ba su sani ba, mu kuma a nan ne wato dai suke ɗan bamu abin da suka yi ra'ayi. Kazalika idan matafiya wato fatake sun so nan ma suna buƙatar ruwa ko wani abu, mu suke aika mu musu wannan aiki, nan ma su ɗan bamu taro sisi. Daga haka tarihin tafiyar arzikina ya fara. Don haka a wannan gaɓar ina mai muku albishir na cewa dukkanin arzikina na sa an sa shi a kasuwa na ko ina da kuka sani. Ga wasu kaso da ya ware sai ya ba wa iyalan nashi ya ce su ƙara kasawa su yi ƙarfin jari. Don haka ya tattaro dukkanin kuɗaɗensa wayanda su ne suka kai adadin dala biliyan 16 kuɗin Amurka ya haɗa su. Kun sai dai wannan kuɗin ba kuɗin wasa ba ne. Ya ɗauke su aka gina wata gidauniya ta marayu da taimakawa marayu masu rauni a faɗin duniya, ya kuma ce a je a ci gaba da taimakon su fi sabilillah. A ƙarshe sai ya gode wa Allah yana mai alhamdulillah a bisa alƙawari da ya cika Ubangijinsa na cewa kamar yadda ya zo duniya bai da ko sisi, kuma haka ya yi wa Allah alƙawarin zai koma bai da ko sisi. Ƙarshe fa wannan mai kuɗin duniya da kuke gani, hatta gidan da zai zauna bai bar wa kansa ba, wato ya nemi alfarmar babban ɗansa cewa zai koma gidan shi ya zauna, domin dai ɗan wa'adinsa don zama a duniya ba wani yawa ne da shi ba duba da tsufa da kuma shekaru. Don haka ya mai alfarma har Ubangiji ya raba su lafiya, inda babban ɗan nasa ya ce ba matsala, ya kuma ba shi gurin zama wanda ba shi ma da gida na kanshi, kuma haka bai bar wa kansa ko da sisi ba, ya rabar da dukkanin dukiyoyin da ya sa ake kallonsa a cikin masu kuɗin duniya da kuma yake da adadin Damar da yake da ita a wannan mataki. Amma yanzu ya koma abin da Bature yake kira zero behind decimal, wato 0.0 a dai mataki na dukiya. Kai tsaye ya fitar da kansa daga cikin club ɗin na billionaires, wayanda wasu kullum ƙoƙari suke ma lambar su ta ragu su zama su ne na ɗaya ko na biyu a wannan club ɗin, amma sai ga wani ya fitar da kansa. To kun ji tarihin wannan bawan Allah, ga kuma yadda tarihin matashi Ali Banat ya kasance idan kun bi mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali Banat wannan suna ne wanda dukkan musulmi a faɗin duniya ya kamata ya san shi. Domin a cikin rayuwar Ali Banat akwai abin al'ajabi, abin mamaki, ƙalubale da kuma abubuwan da ɗan adam zai ƙaru da su. Allahu Akbar. Ali Banat wani musulmi ne ɗan ƙasar Australia, amma ɗan asalin garin ƙasar Palestine. An haife shi a 1982, ya tashi cikin arziki, ɗan kasuwa ne, miloniya ne. Yana da kamfaninnika daban-daban da kasuwanci daban-daban. A 2015 ya je asibiti, sai aka gwada shi, sai likita yake ce masa to ya kamu da cutar kansa wanda ta kai stage 4, wato ta yaɗu a cikin dukkan jikin shi. Daga wannan kansa ba za ta ji magani ba, sai dai mutum ya zauna ya jira ajali. Likita kuma ya ce masa yana da wata 7 kawai ya rayu nan gaba. Allahu Akbar. Inda wani ne aka gaya masa wannan a lokacin, sai ya rikice ya fara kuka yana cewa me na yi wa Allah, wa iyazu billah. Wani kuma yana cewa a'a, na shiga uku, jifa na aka yi, a kasuwanci na ne yake ci gaba, shi yasa mutane suka sa ni a gaba. Wasu kuma a gefe za su ce ai Allah ne ya kama shi, ai kaza kaza. Amma Ali Banat da aka gaya masa haka, da ya koma gida ya samu iyayensa a gida, sai ya ce to Allah ya yi masa baiwar kansa. Saboda ya kira abin baiwa, domin Allah madaukakin sarki ya sanar da shi yana da wannan cuta tun kafin lokaci, saboda ya shirya saduwa da Ubangiji. Allahu Akbar. Bawan Allah nan ya zo ya siyar da kamfaninsa, ya siyar da kasuwancinsa, ya tattara kuɗin gaba ɗaya, sai ya buɗe wata ƙungiya mai zaman kanta wanda ya kira ta Muslims Around the World. Ya zo Afirka, Togo, Burkina Faso, Ghana, yana gina gidajen marayu, makarantu da masallatai, da kuma sauran dukkan aikin alheri na taimakawa masu ƙananan ƙarfi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yana so, ya ce baya so a lokacin da Allah zai ɗauransa ya zama yana da wani abu a duniya. Ya ce ya yi ta roƙon Allah, likita ya ce masa yana da wata 7, amma ya ce ya roƙi Allah, ya Allah ya jinkirta shi ko da zuwa shekara 3 nan gaba, domin ya samu aikin alherin da zai ya nuna wa Allah. Allah madaukakin sarki ya amsa addu'arsa, bai rasu ba sai a cikin 2018, wato bayan shekara 3, bayan ya ƙaddamar da ayyuka na alheri, ayyuka na jin kai da kuma gyara tsakaninsa da Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah madaukakin sarki ya ji kan Ali Banat, ya gafarta masa, kuma dukkan ayyukan alheri da ya yi da ya asasa, Allah ya karɓa masa. Wannan hoto da kuke gani a ƙasa shine Ali Banat. A matsayinmu na musulmai ya kamata mu yi bincike a kansa, mu gano wane ne Ali Banat, saboda mu samu ƙwarin gwiwa da sauran ayyuka na alheri. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum.